الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين, نبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى, ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله, ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يوم 16 ga watan Ramadan, bayan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da 16 ga watan Mart shekara ta 2025. Insha Allah za mu tashi a tafsirin aya ta 45 cikin suratul Baqara. Wasta'inu bis sabri was salah.
بسم الله الرحمن الرحيم. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Ubangiji ta'ala ya ƙara faɗi a haƙƙin Bani Isra'il da irin abubuwan da yake tunatar da su na komawa kan fitra, kan tada mai kyau, da ita ce za ta zama dalilin gode wa ni'imominsa da ya yi musu. Allah ta'ala ya ce, wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako da sabri da haƙuri, wassala da kuma tsayawa wajen kula da sallah. Wa inna hala kabiratun, shi al'amarin sallah al'amari ne mai girman gaske, illa alal khashi'ina, sai ga waɗanda suke masu biyayya ga Allah, masu natsuwa a cikin ibada. Wannan ayar ta nemi ɗaukacin Bani Isra'il da dukkan mu'minai a kan azama an nemi taimakon Allah, wato shine hidayatu ma'una, shiriyar Allah ta taimako a cikin tsayawa da haƙuri. Wasta'inu bis sabri, ku nemi taimako da haƙuri, saboda shi biyayya ga Allah ta'ala tana tare da haƙuri. Akwai as-sabru 'ala ta'a ko ku ala ta'a da kuma as-sabru 'ala ma'asiya. Haƙuri ga biyayya ga Allah maɗaukacin sarki, mutum ya kula da sallah, a azumin watan Ramadan ya zo ya kwana 29 ko kwana 30 ba ci ba sha, da ƙauracewa iyali a dukkan wuni na wannan kwanaki 30 ko 29, sannan dukiyarsa mai yawa ya zuba ya tafi aikin hajji, da dai sauran abubuwa na biyayya ga Allah, wanda za ta ga cewa idan mutum ba daurewa ya yi haƙuri ba, ba zai iya yi ba. To wannan jurewa cikin biyayya ga Allah wani abu ne da sai mutum ya nemi taimakon Allah a cikinsa. Daga lokacin da ka nemi taimakon Allah a cikin biyayya, to sai Allah ta'ala ya ƙare ka a cikin biyayyar a gare shi, sai ka ga abin da ya gagari sauran halitta ba za su iya ba, kai sai ya zama abu mai sauƙi a wajenka. Mutanen da Allah ya yi wa dace a cikin biyayya ya taimake su suka dace, sai ka ga sun yi riko da wani aiki, wanda wannan aikin a idon mutane za su ga ba komi ba ne, amma taimakon Allah cikin wannan haƙurin da mutum ya yi, sai ka ga Allah ta'ala ya datar da shi, ya yi masa babbar kyauta da gidan aljanna.
Mun san sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda kullum in zai zo gaban manzon Allah, sai manzon Allah ya ce ga ɗan aljanna zai zo. Kullum sai manzon Allah ya ce ga ɗan aljanna zai zo. Sai a ga wannan sahabin Abdullahi bin Amr bin al-As ya ce ya kamata mu kai masa ziyara, mu ga wata irin sallar dare yake, mu kai masa ziyara mu ga wani irin azumi yake yi. Da ya kai mai ziyara sai ya ce sun samu saɓani da mahaifinsa, don haka ya dawo gidansa, gidan shi wannan sahabin ya tare har mahaifinsa ya yi haƙuri ya daina fushi da shi. Sahabin nan ya bashi masauki. Da dare yayi, Abdullahi bin Amr bin al-As da ke mai yawan himma ne, shine wanda muka yi magana sa nan, kullum da daddare yana saukewa Alƙur'ani. To sai ya zama yana jira ya ga wace irin ibada wannan bawan Allah yake. Da dare yayi sai ya ga yayi baccin sa. Washe gari da safe yana jira ya ga ya ɗau azumi, sai ya ga bai ɗau azumi ba. Shi mun faɗi cewa Abdullahi bin Amr da kusan kullum ma yake yin azumi, daga baya ne aka maida masa azumin ya koma irin na Annabi Dauda, ya yi rana ɗaya ya huta rana ɗaya. To sai ga wannan mutumin shi ba ma azumin yake ba, duk wani abu na ibada in ba ta farilla ba shi ba yake ba. Amma kuma kullum aka zo sai Annabi ya ce ga ɗan aljanna ya zo. Sai da aka yi kwana uku ya ga baya komi, sai ya same shi ya ce tsakani da Allah ba mu samu saɓani da mahaifina ba, amma na ga cewar kullum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ma albishir da cewa kai ɗan aljanna ne, mun rasa wani aiki kake aikatawa don mu kwaikwaye ka. To a lokacin sai wannan sahabi ya ce masa, ni kam ba zan iya tuna wani aiki da nake aikatawa da zai sa a bani aljanna ba, sai dai ina da wata ɗabi'a guda ɗaya. Duk laifin da mutum ya min a duniya, kowane irin laifi ne, daga lokacin da ya aikata laifin ba na kwana da kowane irin mutum a cikin zuciyata. Ban taɓa kwana ban yafe wani mutum ba, ban taɓa kwana da damuwa da jin takaicin wani mutum a cikin zuciyata. Shine a nan Abdullahi bin Amr bin al-As ya ce masa, da wannan ka kai wannan matsayin wanda matsayi ne da ba dukkan mutane ne za su iya. To kaga a nan haƙuri ne da jurewa. Idan Allah ta'ala ya ba wa mutum kamala ta zuciya, sai Allah ya sa masa jajircewa. Har ita kanta ibada sai in mutum ya daure, za ka yi ta ganin mutane suna hole wasu, suna jin daɗinsu, suna abubuwansu na rayuwa, amma kai idan ta fuskar ibada ne, tashi da daddare ka yi sallah ko abin da ya kama da haka, sai ka ga kai baka samu wannan hutun ba. Sannan za ka ga mutane da dukiyarsu suna hore wasu su gina gidaje, su tafi ƙasashen waje, su tafi Dubai, su tafi America da ƙasashe don hutawa. Kai kuma naka kuɗin kana ta ɗauka kana taimakon al'umma da shi, kana ta gina gidaje na marayu, kana zuwa kana sa dukiya wajen taimakon al'umma, har ma wasu na ganin cewa kamar baka san ciwon kanka ba saboda baka tare dukiyar ba. To irin wannan sai Asabar ya shiga cikin zuciya ake yi, sai haƙuri ya shiga cikin zuciya. Idan ka ga wani na aikata wani aikin cikin biyayyar Allah, akwai tabbacin cewa wani in ka ba shi wannan aikin ba zai iya yi ba. Saboda ne? Saboda Allah bai masa gamdakatar da irin haƙurin da yawa wancan mutumin ba. To ashe haƙuri a cikin biyayya shine mafi girman abin da yake taimakon bawa, shine mafi girman abin da yake taimakon bawa wajen tsayawa akan tafarkin Allah. Allah Ubangiji yayi mana baiwa da irin wannan haƙuri. Sai haƙuri a cikin saɓon Allah, a cikin wato barin saɓon Allah, shi ma wannan haƙuri ne. Mutum zai ga abu ya san ba daidai ba ne, sai ya haƙura. A wanda mun sani har alƙawari Allah ya yi, duk mutumin da ya san cewa zai wa Allah laifi, ya tuna girman Allah, ya haƙura, ya ce ba zai aikata wannan laifin ba saboda ganin girman Allah, Allah ya masa alƙawari da samun lada guda ɗaya a daidai lokacin da ya yi wannan haƙurin. Wato kamewa ya zama ka haƙura daga aikata wannan laifin. Da yawa yawan abubuwa da mutane suke aikatawa na zunubi, akwai zunubin da idan ka ɗauko shi, shi bai da wani ɗanɗano, amma mutane suna son yinsa. Shi ne gulma, ba ta da wani ɗanɗano. Idan ka samu mashayin giya, ai akwai ɗanɗanon da ya ji a bakinsa ya sha giya. In ka samu mazinaci, akwai sha'awar da ya biya buƙatarsa. In ka samu ɓarawo, akwai abin da ya sace. Amma in ka samu magulmaci, to shi da me ya ƙaru? Amma haka za ka ga idan gulma ta ciyo mutum, yana gaggawar sai ya je inda zai sauke ta, kuma in bai faɗa ba hankalinsa kwata-kwata ba zai kwanta. To me zai sa a danne zuciyar a ƙi a aikata wancan laifin? Shine asabaru anil ma'asiya. Wato mutum ya ji yana haƙurin cewa ba zai aikata wannan laifin ba. Dauriya ce da dagiya. Mun sani a cikin mutane guda uku da aka lissafa waɗanda suka faɗa cikin wannan kogon, ai ɗaya daga cikinsu ya yi nemi Allah ta'ala ya fidda su daga cikin kogon da ya kulle su. Yana ba da labarin cewa yana da wata 'yar baffansa, yana ƙaunarta, ya so ya aure ta, bata yadda ba, ta auri wani daban. Bayan sun yi aure da wancan mutumin, rayuwa ta yi musu kunci, shi kuma ya zama ma'abocin dukiya. Ta zo ta roƙe shi wata rana ya ɗan bata wani abu, sai ya ce mata zai bata, amma sai in ta yadda ya biya buƙatarsa da ita. Da ta ga ba yadda za ta yi, yunwa ta rutsa ta da yawa, sai ta lamunce masa, ta yadda. Sai da suka keɓance har yana ƙoƙarin ya biya buƙatar da ita, sai ta ce masa, ya bawan Allah, ka ji tsoron Allah, kada ka kar ka buɗe abin da yake rufe ba da haƙƙinsa ba, kar ka buɗe. Ya ce sai ya ji tsoron Allah ya shigo cikin zuciyarsa, har ma ya yi tawassuli da wannan aikin, Allah ta'ala ya yaye musu wannan damuwar. Yana faɗin haka sai ga dutsen ya tsage, an buɗe musu ƙofa, duk da ba su samu damar fita ba, sai da na uku shi ma ya yi addu'arsa. To darasin da za mu ɗauka a nan shi ne, laifi zai yi wa Allah, amma sai ya yi haƙuri bai aikata laifin ba. Barin wannan laifin sai ya zama sababin da ya ɗaga hannu Allah ta'ala ya amsa masa. Don haka ka zama ka yi haƙuri cikin abin da Allah ya jarrabe ka, lalle ba ƙaramin abu ba ne, wato ba za ka aikata laifi don keta iyaka ta Allah ta'ala ba. Sannan haƙuri na uku shine asabaru alal bala, wato mutum Allah ta'ala ya jarrabe shi da wata jarrabawa, wani bala'i ya same shi, ya zama ya yi haƙuri. Wannan shi ma ba ƙaramin abu ba ne. Idan Allah ta'ala ya jarrabi bawa, sai zama bawa ya yi haƙuri da jarrabawa da Allah ya yi masa, to la'alla wannan jarrabawa ta zama sababin shiga gidan aljanna. Wata baiwar Allah wanda Abdullahi dan Abbas yana faɗin hadisinta, yana cewa ta zo wajen manzon Allah, farfaɗiya tana damunta, sai zama mace ce a gaban maza sai ta faɗi, farfaɗiyar ta buge ta, sai hatta na fadda al'aurarta a wajen a gaban mutane. Ta damu da wannan, ta ce manzon Allah ya mata addu'a, Allah ta'ala ya yi mata. Sai manzon Allah ya ce mata, ki yi haƙuri da jarrabawar da Allah ya yi miki, ni in kika haƙura da wannan jarrabawar na lamunce miki gidan aljanna, ina tabbatar miki da wannan Allah zai baki gidan aljanna. Ta ce to ya Rasulullahi, na haƙura, amma dai ina yin farfaɗiya, kuma idan na yi farfaɗiya jikina yana buɗewa, to kai min addu'a wannan buɗewa jikin na daina. Sai maza Allah ya mata addu'a, sai zama duk lokacin da za ta yi farfaɗiya, duk juyin da za a yi ba za a ga al'aurata ba. To kaga irin wannan jarrabawa ce Allah ta'ala ya yi mata, sai ya zama sakamakon wannan jarrabawar Allah ta'ala ya bata gidan aljanna. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masifa ta same ka, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ce sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Ko fitila ce a gidansa ta mutu, ko fitila ce ta mutu, sai an ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata rana fitila a gabansa ta mutu, sai na Aisha ta ji shi yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai manzon Allah ya ce mata, sai ta ce wa manzon Allah, ya Rasulullahi, fitila ce yanzu a mutuwar fitila ma sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzon Allah ya ce ai ba wata musiba da za ta samu mumini bai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma duk lokacin da mutum yayi wannan, yayi addu'a, ya ce Allah ya bashi ladan wannan jarrabawa, ya maye masa da abin da ya fi alkhairi, ko da Hausa ya faɗa, Allah ka bani ladan wannan jarrabawar da ta sauko min, ka maye min da abin da ya fi alkhairi, ko da Hausa ka faɗa, sai Allah ya baka lada, ya maye ma da abin da ya fi wannan. Sai da Ummu Salama da mijinta ya rasu, Abu Salama, tana jin labarin mutuwarsa ta fashe da kuka. Sai kawai ta tuna ga abin da manzon Allah ya faɗa, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan ta faɗa ta ce to shi dai Abu Salama mutumin kirki, ko da ya za a yi kuma Allah, manzon Allah ya ce duk wanda ya faɗi wannan sai Allah ya bashi mijin da ya fi na da. Wato in masifa ce Allah ya jarrabe ka, kace inna lillahi, kuma kace a Allahumma ajirni fi musibati hadha wa akhlif li khayran minha, in dai ka faɗi haka to sai Allah ya maye maka da abin da ya fi abin da ya jarrabe ka da shi. Tana ta tunani, ta ce ita dai ta yi abin da manzon Allah ya faɗa, to bata san kuma ta yaya za a kullo mata a bata abin da ya fi Abu Salama din. Sai gashi tana gama ta kaba, jakadan manzon Allah ya zo mata, ya ce mata manzon Allah yana neman aurenta. Kaga ko ai magana ta riga ta kare. Wannan ba Abu Salama ba, in akwai Abu Salamat ma, jam'in Abu Salama, to lalle lalle to lalle wato Abu Salamat ke zan ce, to lalle lalle wannan ya sha gabansa. To lalle haka ya tsarin rayuwa take, in Allah ta'ala ya jarrabu mutum to ya haƙuri. Shi yasa a cikin siffofin da Allah ya bayar na mutanen kirki akwai mutanen da suke haƙuri da ƙuncin rayuwa, su yi haƙuri a halin jinya, su yi haƙuri a yayin biyayya. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilin wa fir riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idza ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad darra'i wa hinal ba's. Kaga duk sai da aka kawo kowane irin mukami sai Allah ta'ala ce wasabirina fil ba'sa'i wad-darra'i wa hinal ba's, masu yin haƙuri cikin halin talauci da kuncin rayuwa, masu yin haƙuri lokacin da Allah ta'ala ya jarrabe su da rashin lafiya, masu yin haƙuri a lokacin da ake aran gamar yaƙi. Wato haƙuri kenan kaga cikin ɗa'ar Allah, ana yaƙi ba za su gudu ba. Sai Allah ta'ala ya ce da waɗannan da waɗanda aka lissafa a baya, ula'ika allazina sadaqu wa ula'ika humul muttaquna, wa'annan su ne masu tsoron Allah. Da haka haƙuri ɗin nan da yawa wani lokacin mutane sai ka ga har mutum alfahari yake, ni fa in an taɓa ni ba ni da haƙuri. Ai aka maka Allah, wannan zagi ne, kaskanci ne, tozarta kai. Haƙuri siffa ce ta mutanen ƙwarai, rashin haƙuri siffa ce ta mutane marasa karama kamala. Wala tastawi alhasanatu bisayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha allazi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamid. Ai a ce an ba ba daidai ba, ka iya shanyewa, ka siffanta da haƙuri a cikin al'umma, wannan kamala ce, kasla ce a bar yabo. Amma kai shura a cikin al'umma a matsayin marar haƙuri, marar kawaici, marar sassauci, kuma har kana alfahari da wannan, to lallai kaskanci ne ɗan adam yake jingina wa kansa. Wanda ya fi kowa kamala, wanda ya fi kowa cika, in jarumta kake ji, wanda ya fi kowa jarumta shine sayyidina Rasulullah. Amma ɗan tarihin ɗan adam bai rubuta wani mutum mai kamalar haƙuri, mai cikar haƙuri ba sama da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Da haka ƴan uwa, mu zamo masu dauriya, masu kamalar rai, masu natsuwa. Kuma wani lokacin abin da muke cewa rashin haƙuri ɗin nan, muna kasa gane cewa gafala ta suke kawo shi. Idan mutum ba shi da dabtun nafs, ba shi da dabtun nafs, dabtun nafs shine daidaituwar rai, daidaituwar rai. Allah ya yi mutum irin mai gaggawa ne, irin wayannan mutanen da ga suna da ɗacin rai.
Suna da ɗacin rai. To idan ba ka da dab'i sosai, rashin natsuwa nake so na ce, rashin natsuwa shine abin da yake gadar da rashin haƙuri wani lokaci. Rashin haƙuri wani lokaci sai ka ga a rashin haƙuri ɗan adam ya kai shi wata rana har da masa ba ya ɓarar da ita. Ku nemi taimakon Allah, cikin haƙuri akwai nasara, a cikin haƙuri akwai nasara. A yadda Allah ya ajiye ka a rayuwa ka yi haƙuri, a cikin jarrabawar Allah ka yi haƙuri, a cikin zamantakewa ka yi haƙuri. Lalle idan ɗan adam ya zama mai haƙuri, mai juriya, mai natsuwa, to hanyoyin nasara a cikin rayuwarsa suna nan da yawa. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha faɗa mana a cikin hadisi mai tsarki mai inganci, inna sabra ko inna nasra ma'as sabr, inna nasra ma'as sabr, wato nasara tana tare da haƙuri. Ma damar mutum ba zai zama mai haƙuri ba a cikin rayuwarsa, to zai zama mai yawan zamiya. Duk abin da yake damun mutane da yawa a cikin harkokin kasuwa, kaga mutum yana gaggawa, shi sai ya taro wani, sai ya wuce wani, ko kuwa a shi sai ya cimma kaza a cikin lamarin a rayuwa da mallakar abubuwa, kaji mutum yana gaggawa. Waɗannan abubuwan su ne suke janyowa faɗuwa a cikin haƙƙin waɗansu mutane. Sai ka ga mutum a gazan haƙuri har ya kauce ya bar hanyar Allah, ya je hanyar saɓon Allah. To shi kuma wannan haƙurin kyauta ce ta Allah. Ashe ba laifi ba ne duk lokacin da kai sallah ka ɗaga hannu ka ce Allah Ubangiji ka sanya haƙuri a cikin zuciyata, haƙuri da dukkan ma'anoninsa. Shi yasa a nan ayar sai Allah ta'ala ya ce wasta'inu bis sabr, ku nemi taimako da haƙuri, wassala, sannan ku nemi taimakon Allah wajen tsayawa da kulawa da sallah. Shi ma wannan taimakon Allah za a yi. Idan aka ce sallah, wani abin da zai tuna, to ai ina yin sallah, ai ina yin sallah, ina fitowa asuba, ina yin azhar, ina yin la'asar, ina yin magariba, ina yin isha. Na'am, sallah ce, amma sallah irin wacce ake buƙata bai zama dole ba, saboda irin sallar da Allah yake muradi a haƙƙin bayi ita ce sallar da ta cika da khushu'i. Qad aflaha almu'minun allazina hum fi salatihim khashi'una, masu khushu'i a cikin sallah. Shi yasa a nan sai Ubangiji ta'ala ya ce kar ka ji an ce sallah, ita ba sallah wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Al'amarin ta mai girma ne sai ga waɗanda suka zama masu khushu'i, mutanen da jin daɗinsu, ɗaya kewarsu, walwalarsu, farin cikinsu yana cikin su ji su suna biyayya, suna cikin yin sallah. Ba mutanen da za su zama masu gaggawa ba, kaga ana sallah mutum yana tsaki yana cewa limamin su ya matsa su musu baya yin sallah da gaggawa. Ko dai ba irin mutanen da kawai sallah a wajen su ina ne da wuri mu je mu kai mu sallame ta, kamar irin ta zama musu wani nauyi a wuyansu, Allah Allah suke kawai su samu mai yin ta da gaggawa su leƙa ta su dai sun yi sun huta. Zan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wata al'ummar ayyuni fi salati, Ubangiji Allah ka sanya sanya gida da a cikin sallah, kana ga farki Allah idan ya ga lokacin sallah ya har gaggawa ke yana leƙawa yana ga lokacin ya cika ne ko bai cika ba. Lokaci yana cika, za ka Allah yana cewa Bilal rawiha ta shiga busa rai, rawiha ta shiga busa mana rai, wato ta kai kira sallah busa mana rai. Shi manzon Allah lokacin da ba sallah ake ba yake kamar a mace ake. Idan an shiga sallah ana ganawa da Allah, to manzon Allah jin sa yake a cikin wani yanayi na nishadi kamar an busa mara. Sabanin da yau idan Allah sallah Allah Allah kake nan ya ci samu alaikum, lokacin nishaɗinka shine lokacin da ba sallar ba. To lalle khushu'i a sallah shine kamalan natsuwa a cikin muraqaba, kamala ta natsuwa a cikin muraqaba. Ya zama mutum yana sallah yana tuna girman Allah a cikin wannan sallar tasa, yana halartowa girman Ubangiji. Hadisi mai inganci na al-Imam Tirmidhi ya tabbatar da cewa gwargwadon abin da mutum yake samu na lada A sallah shine gwargwadon lokacin da bawa ya iya tuna Allah a cikin sallarsa. Wato gwargwadon yadda ka tuna Allah, gwargwadon yadda za ka samu sakamako. Gwargwadon yadda ka manta da Allah a cikin sallarka, gwargwadon yadda za a ɗan ifini lada na iya abin da ya baka. In dai ka zo masallaci an yi sallah tare da kai, kana da lada 10. Wannan shi ake cewa sawabul amal. Amma martabar ka a wajen Allah, martabar gwargwadon yadda ka tuna Allah ɗin a cikin sallah. A haka ne mazaje ke tserewa juna. In ka ji ana batun sallah tana hana aikin alfasha, to irin wannan sallar ake nufi, sallar da ta cika da kushu'i, sallar da ta cika da kushu'i. Utlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimis salah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un. Ubangiji ta'ala yana cewa ka karanta musu alqur'ani, ka faɗa musu tsaye da sallah. Lalle sallah tana hana aikin alfasha. In dai mutum ya tsaya ya yi ta da kyau a wajen bayan Allah, ma'anar sallah mai kushu'i shi ne sallar da lokacin da ka ɗaga hannu ka ce Allahu Akbar, wato duk wani abu a zuciyarka kabir ne, duk wani abu mai girma ne. Don haka wannan abun mai girma gashi kana faɗa wa Allah harkar kasuwata, harkar iyalaina, harkokin rayuwata da dukkan abin da ya shafi hidindimuna na ofis da sauransu. Ya Ubangiji, in waɗannan masu girma ne, anta akbar, Allah kai ne mafi girma. Da haka kana ba wa Ubangiji, kana faɗa wa Ubangiji cewa waɗannan abubuwan duka ka zubar da su, yanzu abu mafi girma a ranka shine Allah. Shi yasa sallar manyan rijalai, in wani abu ya gita tsakanin sallar da waɗannan masu sallar, to suna shiga cikin tashin hankali. Mun san abin da Abu Talha yana da gona, gona ta dabino. Sun kace gonar dabino a wannan lokacin a Madina, kamar yanzu ne a ce ka ce mutum yana da rijiyar man fetur, ba wa gidan mai ba, ba zai ba rijiyar man. Kaga iyaka kenan, ƙarshen attajiri, ƙarshen mai kuɗi kenan. To a lokacin a Madina in aka ce kana da irin wayannan gona, kamar rijiyar man fetur kace da shi, mabarin mai kuɗi kenan. Ya shiga gona, gona ce bairuha, banda girman abin da yake cikinta na arziki. Za ka iya cewa in an fitar kayan cikinta, sai garin Madina ya san an fitar da kayan cikinta saboda yawan. Manzon Allah yana shiga cikin gonar har ya kwanta ya huta. Ran nan shi Abu Talha yana cikin gonar, sai ga wani ɗan tsuntsu ya tashi a gonar daga kan wani dabino, sai tafi kan wani dabino. Sai wannan ya ɗauke mara hankali, sai ya ɗan wanda ya kalli tsuntsu, sai kawai ya kalli wani wuri a cikin gonar tasa ya yi kyau. Sai lalle can wurin za a samu riba da yawa. Kuma ya sai ce subhanallah, yanzu har san da nake gonar nan ya ga gonar nan ta shiga tsakanin Ubangiji na. Yana idan da sallah kawai sai ta zo wajen manzon Allah Yace ya rasulullah, gona ta ta shiga tsakanina da Ubangiji, kuma da ba gashi nan Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna.
صلى الله عليه وسلم.
In dai san da nake yi wa gonan nan ne yasa har ta shiga tsakanina da sallata, to yau babu ni babu ita, na ba da ita fi sabilillah gaba ɗayanta. Da ke akwai ɗan kasuwa, ya kamata in ba da misalin da za a fi gani. Kamar kai ne kana ƙofar shagonka kana yin sallah, ka cika shi da kaya billions of naira, ka gina babban plaza da kayayyaki a cikin da daban-daban, duka shagunan da yake cikin naka. Kawai ga wani babban ma zai shiga hankalinka, ya ɗauki hankalinka zuwa inda zai je, kuma ka san in ya shiga za a samu kasuwa. Sai ka ce kai, wannan customer idan ya shiga ba yau za a yi harka ba ƴar ba, kuma sallah kake. Dalilin wannan ka ce ba wai customer ba, plazar ma gaba ɗaya ba da ita fi sabilillah, aikin nan mai sauƙi ne. Irin wannan ne wannan sahabi na an taɓa faɗan wannan ruwaya, wani mutum ya ce a bincika wannan labarin, anya da gaske ne mutum zai iya kyautar irin wannan dukiya kawai dan ta shiga tsakanin shi da sallah, wane ne irin wannan sallar ta? To kaga usul gajiyawa kenan irin ta bawan da bai kai wani matsayi ba. To amma shi wannan sahabi sai zama ya aikata haka, Saboda gara abin da suke aunawa a cikin ibadar su cikin suna auna sallar su kullum. Ya muka tuna Allah? Idan aka ce assalamu alaikum, to suna tuna ya muka tuna Allah a cikin wannan sallah, ya natsuwar mu take a cikin wannan sallah. Lalle yan uwa, mu gyara ibadan mu. Halin da ake ciki, sau da yawa zaka ga yan uwa idan an shiga sallah wani baya tuna wani tunanin sa ma na duniya sai ya shiga sallah. Da yace Allahu akbar, to yanzu zai fara tunawa uzurin da kansa, ya kamata an yi da sallah da je wajen wani yana jira, ina da uzuri kaza, ina da uzuri kaza, ya duka ba a cikin sallah. Sai ka ga lokacin an yi a sallah, ba liman ba kuma ma ya wani bai san an yi rafkan ba, kashi kuma idan aka yi shi bai san ya bi suma ba, mu bai san sun yi ba, sai wani mai shakku cikin ne zai ce kamar an yi kuskure ba a wuri kaza, sai ka ji liman yana ta da gaske ne, daga shi har ma mun kowa ya tafi da duniya. To lalle a yi kushu'i a cikin sallah sosai, a samu natsuwa a cikin sallah. Wannan natsuwar shine yake gadar mutum haske, wannan hasken shine yake hana gabbai zunubi. Yawan tun Allah a cikin sallah da kushu'i shine yake gadar da haske a cikin ruhi. Dan hasken shi kuma sai ya hana gaban dan adam aikata ba daidai ba. Wa inna ala khabiratun illa ala al-khashi'in. Na'am, allazina yazunnuna.
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Waɗannan wanda sallah ɗin take mai girma wajen su ma ma'abota kushu'i su ne dai allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, su ne waɗanda yazunnuna suke sakankan cewa annahum mulaqu rabbihim, cewa su za su sadu da ubangijinsu, wa annahum ilayhi raji'un, su masu komawa ne zuwa ga Allah madaukakin sarki. Allazina yazunnun anan azzannu ya zo da ma'anar al-yaqin, azzan ya zo da ma'anar al-yaqin. Allah ya saka wa Malam Munir da alkhairi, jiya ya halarci wannan makarantar, ya rage mun aiki da yawa. Ana jawabin da ya kamata na yi akan azzannu, ina kallon duk jawabin da zan yi zai zama maimaita magana ne. Illa iyaka mu gane shi zannu kalmar larabci ce, mu a Hausa ba ta da wata ma'ana a wajenmu sai dai mu ce zato, sai dai mu ce zato. Amma a wajen Balarabe tana ɗaukar ma'anoni masu faɗin gaske, tana ɗaukar ma'anoni masu faɗin gaske. Azzannu yana zuwa da ma'anar al-yaqin. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya, inni zanantu, ran alkiyama ne fa ya samu sakamakonsa, kuma sai ka yana cewa inni zanantu anni mulaqin hisabiya, kana tsammanin yana cewa yana zato, akwai wani zato ne a lahira, akwai wani zato bayan an ba mutum sakamako a hannunsa, ai yaqini ne a hannunsa. Wato inni tayaqqantu anni mulaqin hisabiya. Kaga nan azzannu da ma'anar al-yaqin. Sannan azzannu yana zuwa da waɗansu ma'anoni, yana zuwa da ma'anar ashakku, zanna billahi zanna shakku, masu zato, wato anan suna shakku cikin al'amarin Allah, shakku mummuna na gaske. Ko dai azzannu da bai da ma'anar alwaham, wani abu kana tsammanin sa haka amma ba haka bane. Wa zannun iz zahaba mughadiban fa anna allan naqdira alayhi fa zanna allan naqdira alayhi fa nada fi zulmati la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wa zannun iz zahaba mughadiban fa zanna sai tawahama, sai ya riya cewa ai jarrabawar mu ba ta same shi ba, sannan nan da alai ba sai riya ba ka kan azannu da ma'anar azab. Shi yasa ɗan uwa idan ilimi yana magana a cikin hankali yana ilimi yana magana dan ana barin ilimi aikinsa, a barin ilimi ya aikinsa. To dai da ƙoƙarin juya magana da ƙage da sharri, wannan ba za su hana ma'abota ilimi yin magana ba. Sau da yawa ma'abota yarfe da sharri suna juya maganganun malamai ne don su hana su magana.
Shi ne ƙololuwarsu, saboda an san cewa da zarar an juya ma magana an ce kaza ke nufi, to an tsorata shi, shi kenan sai ya zama daga wannan ya kyamaci shiga cikin irin wannan fagen. Amma a zannu ya ce abu kaza ya fi da zan larabci ba ka nufin duk inda ka ji zannu da ma'anar zato. Allah ya saka masa da alkhairi. Jiya ya Imam Munir ya yi ƙoƙarin fitowa da hakikan ma'anar zannu ɗin nan a nan, kuma gashi dai a yanzu mun ci karo da karatun kai tsaye. Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim. Yanzu kana nufin masu yin sallah suke kula da yin sallah, zato ne suke za su haɗu da Allah? Yanzu haɗuwar mu da Allah zato ne, ba yaƙini ba ne? Muna da yaƙinin cewa za mu sadu da wa, za mu haɗu da Allah. Amma sai Alƙur'ani ya ce allazina yazunnuna, waɗanda suke zato. A shi ga tsantsar jahilci, tsantsar jahilci shi ne zai sa idan mutum ya ga ana tattauna mas'ala an ce zanniyu subuti, ya ce ana zaton wannan abu bai tabbata daga annabi ba, jahilci ne zai sa ya faɗa. Amma babocin ilimi ya san azannu a wajen ma'abota ilimi, azannu a wajen ma'abota ilimi, musamman malaman usul, suna nufin mafi rinjaya abin da ake kyautata tsammani wannan abin ya tabbata. Saboda abu guda huɗu: qat'iyyu thubut, qat'iyyu dilala, qat'iyyu thubut, zanniyyu dilala, zanniyyu thubut, qat'iyyu dilala, da kuma zanniyyu thubut, zanniyyu dilala. Wannan karatu ne mai zaman kansa. Akwai magana da tabbatacciya ce, kamar a cikin Alƙur'ani tabbatacciya ce wannan magana. Qad dila, wato duk abin da yake cikin Alƙur'ani ai tabbatacce ne. Akwai wani harafi da ya zo a cikin Alƙur'ani da muke shakkun ingancin sa? Babu. Da aka shi Qur'ani gaba ɗayan sa qat'i su. Sannan cikin Alƙur'ani akwai maganganu wanda qat'i dilala ne, dilala su qadiyya, aqimu salata, tsaya sallah. Akwai wani tababa, akwai wani shakku, akwai wani tunani a cikin batun da Allah? Babu. To amma kuma akwai ayoyin da suke da buƙatar tawili, suke buƙatar tunani. To irin wayannan ayoyin sai a ce qat'iyyun thubut ne amma zanni dilala. A irin wayannan ayoyin ne sai kaga kowa tunani yana shigowa. Misali a wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'ba, sai wani ya ce wa arjulukum aka nufi. Irin da tunanin da malamai suke shiga suke tattaunawa, kamar yadda zaka ji a ce Malikiya ta ce abu kaza a ƙarshen aya guda ɗaya, misali a kan al'amarin da ya shafi wa yas'alunaka anil mahid, ko qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Sai wani malamin ya ce abin da ake nufi da al'adu, wato ana nufin al'ur'u ake nufi, wancan al'adar da mata ta yi na fita daga cikin na idda, sai ya ce ai al'urwa ake nufi. Wani ya ce a al'uhuru ake nufi. Kaga wannan dilala, wannan abin nassin qada'iyyu thubut ne amma kuma zanniyyu dilala ne. Sai ya zama dilalar akwai buƙatar ai tunani a ciki. Akwai kuma wanda zai zama zanniyyu thubut qada'iyyu dilala, wato hanyar zuwansa hanya ce ta ahad, amma kuma abin da yake ciki na saƙo wannan tabbatacce ne, wannan tabbatacce ne. Su ne dai irin hadisan da mafi rinjayen hadisai a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, wannan ta tabbata hanyar ta mai inganci ce, amma kuma cewa hanyar ba ta kai ƙarfin hanyoyin zuwan Alƙur'ani. Akwai kuma abin da zai zama zanniyin thubut ya kuma dala. Wannan ne mas'ala ce wanda za mu ga cewa malaman usul suna tattauna ta da kyau. Idan Allah irin wannan karatu da yake buƙatar almajirin da zai je ya zauna a makaranta ya yi karatu, sai a shigo da shi saha ta hayaniya, saha ta yarfe da tsokana da sauransu. To kamar ana ƙoƙarin lalata wani abu ne a cikin karatu na addinin Musulunci. Lalle yana da kyau a ya zama mu faɗaka gane cewa a shi ilimi kullum ana girmama shi ne da hanyoyin lambar tattaunawa. Suna girmama tattaunawa ta ilimi, suna kuma girmama hanyoyin tattaunawa. Al-Imamu Shafi ya ce sau da yawa in yi jayayya da mutum, Har roƙon Allah nake ya fi ni gaskiya, ya zama na sallama masa, ba don komi ba, dan idan na sallama masa ni ina da yaƙini zan iya basa. Mai yiwa shi idan ya zama na kada shi, mai yiwa shi ba zai fi ni ba. Yan uwa, haka ake tattauna masail. Kaga yanzu a nan a cikin wannan aya, allazina yazunnuna ta zo ma'anar yaqini, da dukkan ma'anan mun tabbatar da cewa a haɗuwar da Allah yaqini ne, ba zato ba ne. Amma kuma Qur'ani ya ce allazina yazunnuna, shi ne nan sai kawai wani ya je ɗauko wannan aya sai ya ce ai shi kenan haɗuwar mu da Allah ma ta zama zato ba tabbas ba ne. Kun fahimce ni? Irin wannan karatun da aka yi ta kwanan nan daga cewa zan subut, sai ai shi kenan, ai sun ce ma gaba ɗaya maganganun da annabi ya duk ba gaskiya ba ne. Shi kenan sai mu ce allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, mu'minai gaba ɗaya haɗuwarsu da Allah zato ne. Ma haka za tu rabbul ibli ya sa'ad. Ba haka nan ake tattauna mas'alolin ilimi ba. Mas'alolin ilimi suna da ma'aunansu da hanyoyin tattaunawansu. Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. A lalle kuma suna da kankan cewa akan cewa su masu komawa ne zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ya bani Isra'il.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum. Ya bani Isra'il uskuru, ku tuna ni'mati allati an'amtu alaykum, ni'imata wacce na ni'imce ku da ita, wa anni faddaltukum 'ala al'alamin, hakika na fifita ku a cikin dukkan talikai. A wannan ayar irin ta ta gabata a baya, duk da akwai ɗan bambanci. A inda suka haɗu shine ambatan ita ni'ima. Wannan kuma ta dace ta Ubangiji ya ƙara maimaitawa a nan don ya nuna musu cewa ya musu tarin ni'imomi, wadda la'alla a baya can an tuna musu abubuwan da ya kamata su yi. To yanzu kuma Allah ta'ala zai fara jera musu ni'imomin da ya yi musu. Daga nan idan muka fara da wani tainaku, za a fara jera wa bani Isra'ila ni'imomin da Allah ya yi musu kala-kala daban-daban. Menene hikimar haka? Dan ka ba idan Allah ya ni'imci bawa, ba wai mujarrabin zuwan ni'ima shi ke nuna soyayya ba. Godiyar da bawa zai cikin ni'imar da Allah yake yi masa shine abin da yake nuna cikar soyayya tsakanin bawa da Allah madaukakin sarki. Idan Allah ta'ala ya ni'imci bawa, to ana son bawa ya gode wa Allah da godiya. Wannan godiya da za ka yi ɗan kaɗan na abin da Allah ta'ala ya baka shine abin da zai buɗe ƙofofin hanyoyin waɗansu ni'imomin na Allah su ƙaru a gare ka. Wa yasta'zana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Ubangiji ya shelanta cewa in ka gode masa cikin abin da Allah ya ni'imce ka, to Allah ya alƙawarin zai ƙara wannan arzikin a gare ka. In kuma ka kafircewa yar Allah ta hanyar kin yi masa biyayya, Ubangiji ta'ala ya ce lallai azaba ta mai raɗaɗi. Kaga kafirci ni'ima a nan Allah ta'ala ya kira shi da suna kafirci kai tsaye, duk da cewa kufrun ne a dunar kufri, kafirci ne da bai kai irin wancan kafircin da ake magana. Yana da kyau mutane su gane Allah yana baka wata ni'ima, kar ka yi tsammanin shi kenan ta ƙare. Wallahi in ka gode masa, Allah ta'ala zai ƙara maka. Amma idan mutum ya yi amfani da ni'imomin da Allah ya yi masa cikin sabon Allah ƙara, cikin kaucewa farki, to arzikin da yake tsammanin ya same shi ma Allah zai iya ƙwace. Wannan yana cikin hadisi mai inganci na Imam Ahmad, innal abda la yuhrama ar-rizqu min ajli dhanbin yusibuhu. Lalle dan adam ana haramta masa arziki saboda wani laifi da yake aikata wa Allah. Ga arziki na ka, Sai kawai kai wa Allah ba daidai ba, sai Allah ya dakata. Har a wani hadisi na al-Imam Tabarani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna rizqa la yatlubu al-abda akthara mimma yatlubuhu ajluhu. Arzikin yana gaggawar neman ka fiye yadda ka take gaggawar neman ka. Arzikin ka yana gaggawar neman ka. Sau da yawa ga arzikin ga ka gashi, laifukan da kake wa Allah sai ya hana arzikin zuwa wajen. In ka ga bawa yana yi wa Allah laifi, Allah ta'ala ya buɗe masa ƙofofi gaba ɗaya, to sansa ne baya. Sansa ne baya. Idan Allah baya son wannan bawan, to sai buɗe masa dukkan ƙofofi, ko ni ya ta shigowa. Waɗannan suna ƙarƙashin talala ne, sanasa da min haisu la ya'lamu wa umli lahum inna kaydi matin. To amma bawan da Allah yake so, sai kaga duk lokacin da yake ƙara tsoron Allah, to Allah ta'ala yana buɗe masa ƙofofin arziki, ƙofofin kwanciyar hankali, ƙofofin natsuwa a cikin rayuwarsa. Kuma cikin la yaj'al lahu min amrihi yusra, ko kuma yattaqi Allah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sai kaga idan ka ji tsoron Allah, kai kai ga Allah, kai ga Allah, duka al'amuran ka Allah zai na kawo ma sauƙi a ciki. Amma da zarar ka yi wa Allah tawaye, ka shiga ayyuka na zunubi, ayyuka na laifi, ayyuka na kaucewa hanya, sai ka ga kana ganin cewa kamar a waɗansu al'amura ƙofofi suna buɗe maka, amma kuma a gefe guda akwai wani bala'i a tare da kai. To irin abin da yake damun al'umma ce, tun daga lokacin da yake aikata abin da yake so, abin burgewa a idan gafalallu, amma lokacin da Allah ta'ala ya kama shi, sai kaga ya koma abin tausayi. Duk mutumin da kaga yana aikata abin da dama ta hanyar neman dukiyoyi na haram, Allah ta'ala ya ƙyale shi, ko yin saban Allah, Allah ta'ala ya ƙyale shi, wallahi san sani baya. Amma duk bawan da Allah yake so, to da zarar ya fara ba daidai ba, sai Allah ya jefa masa wani abu dan ya tunatar da shi abu kaza da kake ba daidai ba ne. Lalle ɗan uwa, musamman ɗan kasuwa, mu kyautata kasuwancin ta hanyar da'a da biyayya ga Allah. Ba damar mutum ya tsaya da tsoron Allah da kiyayewa dokokin shari'a. Mutum yana kasuwa yau ya buɗe waya yana kallon fina-finai na batsa, gobe ya je ya yi shaye-shaye, jibi ya tafi ya je ya aikata alfasha, ana ruwa da shi. Duk gashi nan harkokinsa da yake ya harkoki ne masu kyau wanda Allah ta'ala zai buɗe masa alkhairai da yawa, amma sai kaga an buɗe ma alkhairin, wata rana asara babba tana faɗo maka da abubuwa daban-daban na jarrabawar Allah Maɗaukakin sarki. Lalle mu ji tsoron Allah, mu gane cewa a cikin biyayya ga Allah godiyar ni'ima take, a cikin saɓon Allah ce kuma kaucewa ni'imar Allah take. Wa in kuma alal alamin, insha Allah zan ƙara bayani akan wannan zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Ai tambayoyi da aka kawo jiya wanda ban karanta ba. To, mai tambaya na farko yana cewa ina cikin first ne, duk lokacin da muka fita aiki muka dawo sai a bani wasu kuɗi, kuma waɗannan kuɗin baya cikin salary. Duk sanda aka bani kuɗin sai na ji a zuciyata ta sosa, amma tsoron abin da zai faru a in ban karɓa ba shi yasa nake karɓa. Wani shawara za a bani? To, shi wannan Allah ya saka masa da alkhairi, tsoron Allah ya sa shi wannan tunanin. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyin. Idan ya san cewa wannan kuɗi an samu su ta haramtacciyar hanya, menene ake cewa ahlu makkata adwa bi shu'abiha, mai ɗaki shi ya san inda yake mara shi ya san hanyar da ake nemo. Da Allah yana tunanin an samu su haramtacciyar hanya. Idan san allowance sun je sun yi wata fita sun dawo a ofis, ana iya ɗaukan wani allowance a basu. Kaga wannan sanannen abu, shi ma kansa da wani abu ne da ba a cikin salari yake ba la'alla. To amma idan ya zama in sun fita kamar da yadda muka sani, ana fita a je a yi hada-hada, a yi zalunci, a karɓo dukiyoyin mutane na haram da sauransu, idan an dawo ofis a zo a raba. Shi kuma wannan ƙarami ne, idan bai karɓa ba zai yi laifi a wajen mai, da Allah ya janyo a kore shi, da Allah ya janyo a ban sharri, da Allah ya janyo wani abu wanda yake kallon cewa zai fitine shi. To gudun fitinas Tunda ba shi da ikon da zai hana, ko ya karɓa kar ya amfana da wannan kuɗin, ko ya karɓa kar ya amfana da shi, da zama ya bayar da shi a misali zuwa ga masu ƙaramin ƙarfi, almajirai ne ya gani, masu bara ne ya gani da dai sauransu. Su idan ya ba su, tunda ba zai iya maida waɗancan ba, karɓar ta zama masa darura, amma cin ba darura ba ne. An fahimce ni? Karɓar darura ce saboda abin da ke tsoron da same shi, amma shi kuma cin kuɗin ba darura ba ne. Da haka zai iya bayar da shi ga almajirai ko wasu mabukata, Allahu a'lam. Ko dai yayi wani abin da ya dace da shi, ya sai buta kai masallaci ko wani abu dai wanda shi da ya san cewa kuɗin ya fita a hannunsa. Wannan yana cewa yana so a masa ƙarin bayani akan abin da ya shafi mace mai shayarwa da kuma mai ciki tsoho da mai shekaru da yawa azumin su. A wannan sannan abu a wannan da hukun da ya sa ba idan ciki ta san cewa a yin azumin da zai halatta, ya zai azumin bai kamata ba, kisa da azumin bai halatta, saboda yin azumin zai iya jefa ta cikin halaka, kuma zai iya jefa ɗan da yake cikin ta a cikin yanayi na da haka bai kamata ta yi azumin ba, ko ma wani mai irin ciki ne. Haka nan mara lafiya, haka nan mai shayarwa, tana shayar da yaro, tana tsoron cewa wannan azumin zai iya jawa ɗanta larura ta yadda ba zai samu abincin da zai ci ba. Ita kuma idan tana azumi ta ba wa yaron nono ta shayar da shi, tana shiga cikin yanayin da tana za ta iya gamuwa da rashin lafiya, ko kuma ba za ta iya jurewa shayarwa da shi azumin ba. Duka waɗannan ba laifi, za su iya ajiyewa azumi. A idan ya zama mai cikin tana da yaƙini bayan haihuwa in ta zo ta ci gaba da shayarwa ba za ta iya azumi ba a wannan lokacin, to kaga ita wannan ciyarwa ce a kanta, tunda za ta yi shayarwa har zuwa wata shekara ne. A idan kuma tana ganin cewa bayan ta haihu za ta iya yin azumi, to wannan ba laifi ba ne, za ta iya jinkirtawa sai bayan ta haihu da sai ta yi azumi. Haka nan ita ma mai shayarwa idan tana tsammanin bayan sallah idan azumin ya zama ana yi ne ana ɗan hutawa za ta iya yin azumin, to za ta iya ɗauka misali yau ta yi gobe ta huta da sauransu har zuwa ta gama, ba laifi za ta iya yin azumi. Amma idan ta san cewa har wata shekara za ta ci gaba da shayarwa kuma ba ta da lokacin da za ta iya yin azumin, to ba laifi ba ne idan ta ciyar. A sannan haka nan tsoho dattijan da ba zai iya azumi ba, shi ma zai iya ciyarwa. Wannan duka yana ƙarƙashin wa alal ladina yuquna ko fidyatun ta'amu miskin, wato wanda ba za su iya ba, ba su da ɗaƙa. Ɗaƙa shine energy, wanda ba da energy din da zai iya yin azumin, ba a buƙatar yi wannan azumi din. Saboda shi azumi a cikin fikiwansa ya kamata mutane su gane sauƙi Allah yake nema wa mutane ba wahala ba. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Sauki Allah yake nema muku, ba wai so ke azabtar da ku da azumi. Lokacin akwai dattijai da yawa da zaka ga suna azumi wanda an ba su shawara su sauke, sai su ce su ba za su sauke ba, kuma ƙarshe yin hakan ya ja musu damuwa. Ƙarfin imani ne irin nasu, kamata a samu hanyoyin ba su shawara. Yana ɗaya daga cikin fikihu na shari'ar musulunci kiyayewa rayuka, yana ɗaya daga cikin manufofinta kiyayewa rayukan mutane. Shi kuma abin da zai dawo halaka ko cutarwa ba ya ɗaya daga cikin manufofi na shari'a. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa asinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wanda ya sallama daga raka'a biyu da hukuncinsa ɗan kabare sai ya yi ba'adi, ta yi koko dai ba'adi, wato yana so ya yi ba'adi ne ko sai ya manta sai ya yi kabali. A wajen wasu daga cikin malamai sallarsa ta riga ta yi mafi yawa, saboda a wasu mazhabobin ma ai ba ma kabalin, ai ba ma ba'adin, iya kabali sai kawai. Mazhabar malikiya ce ke da kabali da ba'adi. A mazhabar Hanafiya iya ba'adi kawai ake, duk kuskuren da kai a sallah ba'adi za ka yi. A mazhabar hanbaliya da shafi'iyya duk kuskuren da kai kabali za ka yi. A mazhabar malikiya ne idan ka yi ragi za ka yi kabali, idan ka ƙara za ka yi ba'adi. To amma idan ya zama ba'adi ne a kanka, lalle in ya zama a sallah ka yi rage ka yi ƙari, Ka yi abu guda biyu kenan. To amma zabar Malikiya ba'adi ne kadai za ka yi. Ita ko ba'adi idan ya zama tana kanka kar dama, ko bayan shekara 10 ne ka ji cewa abinci a kanka, in kana da alula a lokacin kawai yi kabbara, ka yi sujada guda biyu, ka yi tayya, ka yi sallama, ka yi ba'adinka. Da ba wai wani abu ne wanda in an biyo ka daga baya in baka yi ba shi kenan. In kuma kabalanci a kanka kaga shi kenan. Shi duk abin da kai rage a sallah kabali za ka yi, duk abin da kai kuma ba da za ka yi. Wallahu a'lam. Liman na sallah sai ya karanta aya, akwai sunan manzan Allah ciki, wasu suka yi salati, wayansu ba su yi ba. To wane ne ya fi dacewa? Wanda ya fi dacewa wanda suka yi wa manzan Allah salati. Ai ba a yanayin da ake tsaya ake ji sunan ma ta yi salati ba, ko a halin mutuwa. Akwai ina ka an kama sunan manzan Allah kai ma salati. Ana sallah da liman, kai ba liman da in wani ne a wajen masallaci ya kama sunan manzan Allah kai salati, sallar ka tana nan, in ji malamai. Ko ba liman ba ne, in dai ka da an yi salati an kama sunan manzon Allah kai salati, sallah ta yi. Wannan karatun na tun a cikin ma kamar akwai shi ko tun a kadiri. Allah ai masoyin manzon Allah ba iya jin sunan ma'aiki ya shiru, sai ya gaba ɗaya sallar ba daɗi. A mutumin da ya tafi ya gudu ya bar matarsa har sai da ta yi wani auren sannan ya dawo. In aka ce sai da ta yi wani auren, abin nufi an riga an ba shi iya lokacinsa ko na tsammanin rayuwa, iya lokacin da ake ganin cewa to tabbas wannan alamu ne na cewa dan cewa ya gudu ya tafi, akwai buƙatar sai an je kotu, alƙali ne zai yanke hukunci. Ba ta mace ta ce ya gudu ya bar ni shikenan na fasa auren wani bai aure, sai an je wajen alƙali dole. Akwai ka'ida ta shari'a na iya lokacin da za ta ɗauka, wanda da adadin shekaru da kuma mura'atin abubuwan da za a lura da su don tabbatar da cewa lalle ana tsammanin ya rasu. Bayan ya rasu, ana bayan an gama hukunci akan cewa lalle akwai alamun rasuwarsa. In ta riga ta yi aure ya bayyana tana tare da mijinta na biyu ne ba mijinta na farko ba. Amma za mu Sayyidina Umar, duk da Sayyidina Ali ya saba da wannan fahimta, Imam Malik yana tare da ra'ayin Sayyidina Umar. Wannan yana cewa lokacin suna sakandare akwai wani malamin su na English yana karantar da Bible. Saboda lokacin da za a zo IRS da CRS, idan malamin CRS baya yakan shiga ya karantar da Kiristoci Bible. Gaskiya wannan bai dace ba, bai dace ba. Babu wani wanda ya dora masa dole sai ya shiga ya karantar da Bible. Abin da ya sa a Bible da yake hannun Kiristoci a yanzu Bible ne harraf wanda aka canza shi, aka cancanta abubuwan da yake cikinsa, aka ce wa Allah yana da ɗa, to bai kamata ku a ce musu ya ga karantar da aƙidar Allah ya da ɗa. Lallai wannan laifi ne, Allah Ubangiji ya. Wannan yana cewa yana bara a yi masa addu'a Allah ya biya akan wata buƙata, to Ubangiji ya biya wannan buƙatar da bukatunmu gaba ɗayan ma muna bara addu'ansa, Allah Ubangiji ya biya buƙata, Allah Ubangiji ya yi mana dukkan damuwa. Sallu ala nabiyil karim.
صلى الله عليه وسلم.
Allahumma salli ala sayyidina Amin.
اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصل اللهم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.